Qul a'udhu bi rabbin nasi, ilahin nasa.
Kya?
Min sharrin nasa, waswasin hannasa, allazi yuwaswisu fi sudurin nasa. Min jannatu wan nasi.
Jannatu?
Eh, jannatu wan nasi. Ai ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyon da na turo, wanda ke karatu a cikin shi ban san komai ba game da shi. Ban san, Allahu alam, mai hankali ne ko mara hankali ne, Allahu alam. Amma abin da nake so in ce shine yana wajaba a kanmu mu san da cewa 'ya'yan da Allah ya bamu suna bin mu haƙƙi wanda gobe ƙiyama Allah zai tambaye mu akan shi. Wallahi duk wanda ya tayar da ɗan shi a cikin tarbiyyar da Ƙur'ani, ɗanka bai iya karanta Ƙur'ani da yake maganar Allahn da ya halicce shi ba, hatta surori na ƙasa-ƙasa baka iya ba, ko baka koyar da ɗanka ba, ko baka kai shi aka koyar da shi ba, to wallahi ka ci amanar shi a duniya. Duk abin da kai mai, ka ci amanar shi. Ko ma mi kai mishi a ɓangaren rayuwa da ainihin duniyar shi, to ka ci amanar shi, baka kyauta mai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa babu wani mutumin da Allah zai bashi kiyo, mutum ka mutu baka kula da haƙƙin wannan kiyon da Allah ya baka ba, face to sai Allah ya haramta ma mutum shiga aljanna. Ku duba a yau yadda mutane suke faɗi tashi a wajen kashe kuɗi da zuba kuɗi wajen su ga 'ya'yansu sun yi karatun zamani, karatun boko, da yadda mutane ke bibiyar karatun 'ya'yansu. Za ka ga karatun addini jama'a ba sa bibiyar shi haka nan, tare da cewa ba laihi ba ne ɗanka ya karatun boko saboda zai unhwane shi, amma abin da ya cancantar a mai da hankali gare shi, a ba shi kulawa, a rinka bibiya sama da komai, shine karatun addini. Da haka duk wanda ya bar ɗan shi har ya girma ya balaga bai iya karatun Ƙur'ani ba, to wallahi ka ci amanar shi. Ko da ko ka ciyar da shi, ko da ka shayar da shi, ko da ka koya mai sana'ar hannu, ko da ka bar shi ya samu manya-manyan diploma a karatun zamani, wallahi ka ci amanar shi. Saboda babban abin da zai tseratar da shi gobe kiyama baka koya mai shi ba, baka ɗora shi akan hanyar shi ba.